Bayan matsaloli da aka samu a cikin shirin Labarina, hakan ya janyo sanadiyar lalacewar shirin, wanda aka ɗauki dogon zango ba a gabatar da wannan shiri ba. To duk masu kallon wannan shiri, albishirinku. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku yana cikin wannan bidiyon domin jin cikakken labarin. Amma kafin mu shiga, muna roƙo idan ba ku yi mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka ta Duniya TV 24, ku daure ku danna mana alamar subscribe, domin ta haka ne YouTube za ta ringa sanar da ku dukkan sababbin bidiyon mu da zarar mun dora. Yan uwa, barka da wannan lokaci, sannan ku da jimurin sake kasancewa da mu a cikin wannan bidiyon. Shirin Labari Na shiri ne mai dogon zango wanda yake zuwa mako bayan mako. Bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ana gabatar da wannan shiri na Labari Na, katsam sai kuka ji an tsaya, wanda shirin ya lalace. Sanadiyar da ya jawo lalace wannan shiri shine sakamakon saɓani da aka ringa samu da jaruman cikin shirin Labari Na da masu gabatar da Labari Na. Babban dalilin da ya jawo rigingimu suka balle shine inda Nafisa Abdullahi ta nemi ƙarin albashin akan yadda take ɗauka a cikin fim ɗin, wanda wasu daga cikin jaruman su ma suka nuna tawaye dai. Amma ban ba da ɓata lokaci ba, gobe goben nan ranar Litinin za a ci gaba da sakin wannan shiri, kamar yadda muka samu sanarwa ta bakin magabatan shirin, wato Aminu Saira. Za a ci gaba da sakin wannan shiri gobe goben nan Litinin 15 ga watan August kenan. In Allah da za a saki wannan fim ɗin, sai ku tara domin samun wannan shiri kare. Sai dai akwai sauye-sauye a cikin shirin, wanda jaruma Nafisa Abdullahi an cire ta a cikin shirin, inda aka maida gurbinta da Fati Washa. Fati Washa ce za ta ci gaba da role ɗin Nafisa Abdullahi da sauran gyare-gyare da aka gyara shirin domin ya ci gaba da armashi da nishaɗantarwa. Kada ku manta, za a saki wannan shirin gobe goben nan da misalin ƙarfe 8 na dare.
Muna ƙara roƙo don Allah, wanda bai mana subscribe ba ya daure ya danna alamar subscribe da danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.